Adalla, yanzu ga labaran kamar yadda suke. Harkokin yau da kullum sun kankana wato a birnin Kwatano, fadar gwamnatin jamhuriyar Benin, bayan da a jiya Lahadi aka murƙushe yunkurin wani gungun sojoji da ya yi wato don kifar da gwamnati a ƙasar. Tunari mahukunta suka sanar da ƙaddamar da bincike tare da kama mutane da dama da ke da hannu a lamarin. Abdulkarim Ibrahim Cikal na ɗauke da ƙarin bayani.
Tsawon yinin jiya Lahadi an ci gaba da nuna shakku dangane da halin da shugaban ƙasar Patrice Talon ke ciki, bayan share tsawon awanni ana jin ƙarar harbe-harbe sai kuma shawagin jiragen soji a zagayen unguwar Marina, wadda ta ƙunshi manyan barikokin soji da kuma fadar shugaban ƙasar. To amma daga bisani shugaba Talon ya fito ta gidan talabijin.
Ina son na yaba wa dakarun sojinmu waɗanda suka kasance masu biyayya ga ƙasarmu ta asali. Tare da su ne muka yi aiki tuƙuru wurin sake dawo da lamura kamar yadda suke, tare da share dukkanin ayyukan masu yin tawaye. Wannan hoɓɓasa da muka yi ta ba mu damar samun nasara ga waɗannan mutane da kuma kaucewa mummunan yanayi ga ƙasarmu. Tabbas ba za mu taɓa ƙyale waɗanda suka yi wannan mummunan aiki ba.
Aiki 'yan boko ma na zuwa makarantansu babu komi.
Jamhuriyar Benin dai na daga cikin ƙasashen yammacin Afirka da ke kan turbar demokaradiyya fiye da shekaru 30 ba tare da tsarin ya fuskanci wata matsala ba. Kazalika an shaidi miƙa ragamar mulki ta ruwan sanyi bayan gudanar da zaɓuka tsakanin shugabannin ƙasashe har sau huɗu daga 1991 zuwa yau.
Ta shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya jinjina wa sojojin ƙasar saboda rawar da suka taka wajen murƙushe yunkurin juyin mulkin da aka samu a jamhuriyar Benin. Tinubu ya ce hare-haren sojin sama da kuma tura sojojin ƙasa cikin ƙasar sun ba da gagarumar gudunmawa wajen kawar da sojojin da suka sanar da ƙwace ikon. Air Commodore Tijjani Baba Gamawa mai ritaya ya yi mana tsokaci a kai kamar haka.
To wannan abin da shugaban ƙasar Najeriya ya yi, Alhaji Bola Ahmed Tinubu, abin da ya kamata ya yi kenan a matsayinsa na shugaba. Kuma irin waɗannan abubuwa rana a tsaka a zo a ture gwamnatin da jama'a da al'umma suka zaɓa, wato democratically elected government, wannan ba daidai ba ne. In suna da wani hujjoji, akwai hanyoyin da za su bi a warware waɗannan hujjoji. Saboda haka abin da shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya yi, abin a jinjina mishi ne, abin a gode mishi ne, a yan a nuna masa cewa lalle shi ne shugaba na wannan shugabanninmu na Afirka. Kuma jama'a dole ne kan waɗannan abubuwa. Gwamnatin da aka tsaya aka zaɓe ta, ba rana a tsaka a zo a kore ta, wannan ba daidai ba ne. Wannan baya cikin constitution, baya cikin kuma kowane doka a duniya.
Kalaman Kwamado Tijjani Baba Gamawa. Gwamnatin Najeriya ta sanar da karɓo ɗalibai 100 cikin guda 265 da aka sace a watan da ya gabata a makarantar St. Mary's da ke garin Papiri a jihar Neja. Har yanzu dai babu wani ƙarin bayani daga mahukunta kan sakin yaran, inda ƙungiyar Kiristoci ta ƙasar wato CAN da kuma gwamnatin Neja suka ce ba su samu wani cikakken bayani daga gwamnatin tarayya a hukumance ba. Bayanai sun ce nan da kowane lokaci za a sada yaran da iyayensu bayan kammala duba lafiyar jiki da takwakwalensu.